Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allahu yau zan nuna muku wani sabon abu da PalmPay suka zo da shi. Shi wannan channel gaskiya mafi abin da na fi ɗorawa a kan shi shine magana akan wannan application ɗin mai suna PalmPay. To misali yanzu idan kana so ka siyo kati, ka ga da suna saida shi sau uku ne a sati, yanzu kuma sau biyar, na ɗari ɗari sau biyar, na ɗari biyu sau biyar, na ɗari da hamsin hamsin sau biyar. To misali yanzu kamata yayi mutane su riƙa yin updating na application ɗin, su riƙa duba Play Store su gani an yi updating ɗin shi, ko idan ka buɗe application ɗin na PalmPay ka ga ana ma tallar cewa ka yi updating ɗin shi, to ka yi updating, mai yiwuwa an yo wani sabon abu wanda idan ka shiga zai amfane ka. Sannan kuma ina roƙon duk wanda yake baƙo a ziyartar wannan channel ɗin ya danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, saboda idan aka ɗora sabon bidiyo za a sanar da shi cewa an ɗora sabon bidiyo. Sannan kuma a riƙa danna mana alamar liking. Shi application ɗin gashi nan, shine PalmPay, shine wannan. Bara mu shiga zuwa ciki ku gani. Kuma sun fiddo sunayen mutum 500 waɗanda suka samu coupons a cikin wannan PalmPay ɗin. Kuma alhamdulillahi na ga gaskiya Hausawan mu musulmai sun shiga, su ma ana yi da su cikin wannan tafiya ta wannan application. Yau duk wanda ya buɗe nashi zai ga gashi nan abin da zai nuna maka PalmPay New Year Festival. Ga nan share 50 million prize. Ga nan sai ka zo ka taɓa daidai nan. Countdown 2 days. Akwai wani abu da za su saki nan da kwana 2. Ka ga wancan idan mutum ya taɓa yana samun wani abu haka. Kuma daga ƙarshe sun raba kuɗi, sun raba irin naira dubu biyu, dubu ɗai ɗai, wasu 500, wasu naira ɗari ɗari. Abun da dai mutum ya samu. To kuma abun da ya faranta min rai gaskiya, na ga kwanakin baya can da aka yi wata gasa, akwai wani ɗan Borno shi ya ci wannan gasar. Gaskiya na ji daɗi sosai da aka ce ɗan Arewa ne ya ci wannan gasa. Idan ka zo nan ƙasa gashi nan za ka ga sunaye. Ku lura da kyau za ku gani ga sunayen musulmai nan. Gashi nan su ma da mata da maza su ma ba a bar su a baya ba gurin amfani da wannan application ɗin. Kuma abin da ya ƙara faranta min rai da na yi kira customer care, ba mu taɓa magana da Hausa da su ba, amma ran nan sai na ji customer care na tambaya na, "Ka iya Hausa?" Na ce mashi, "Eh, ina jin Hausa." Sai muka ci gaba da bayani da shi da Hausa. Lafiya lau muka gama gaba ɗaya ya bani amsa. Don haka kai ma idan ka kira su kana so ka yi magana da su, da farko za ka iya kai musu magana cewa kana so ka yi magana da Bahaushe ne customer care ɗinsu. Za su haɗa ka da Bahaushe. Ka faɗi mishi matsalar ka, ya ma maganin matsalar ka. Ga sunayen mutanen da suka zo, waɗanda daga ina ga waɗanda suka rubuta daga wanda suka samu dubu ɗaya ɗaya ne coupons ɗin. Wanda ya samu coupons da ya kai na 1,000 shine suka rubuta. Ga nan sun ce "List of test 500 users below." Gashi nan waɗanda suka yi musu sharing sosai su ne nan suka sa sunayensu a nan gurin. To yana da kyau dai mutum duk idan aka yi updating na wannan application ɗin to yayi ƙoƙari ya updating. Kuma sannan bayan wannan akwai abubuwa da sababbi da suka zuba a gurin siyan katin. Duk wanda ke siyan kati ya san sauƙin da ake samu da wannan katin nasu da suke sayarwa. Saboda katin naira 100 an saida ma shi naira 70. To ka ga wannan katin ko dai mai saida kati za ka je ka saida ma shi. Misali ace ka siyo na naira 1,000, za ka saida shi kan a ce ma dai ka sayar guda biyar ɗin. Misali in ka zo nan daidai nan group discount, kana zuwa ka taɓa kan group discount gashi nan ka gani sold nan mutum 116,771 suka sayi wannan kati. Wato an siye shi sau haka saboda duk mutum ɗaya sau biyar zai siya. Duk mutum ɗaya zai siya sau biyar ne.
Kuma in ka dawo nan ƙasa, gashi na ɗari biyu, mutum 54,190 a da 911 su ne suka sayi wannan katin na ₦200. Sai na 150 50, shi ba a daɗe da fara saida shi ba. Da ba shi a nan. Sai suka maido shi, ga nan mutum 5,795 su ne mutanen da suka siye shi da fara saida shi. Sai masu amfani da Boomplay, su ma masu amfani da Boomplay za su iya yin amfani da shi su siyo subscription ɗin shi. Sai nan data, gashi nan. Ka dai lura da abun, gaskiya yana da matuƙar muhimmanci mutane su riƙa amfani da shi. Gashi nan yanzu inda za ka zo za ka sai katin, sai ka taɓa daidai nan, daidai buy ɗin nan. Misali a ce akwai kuɗi a cikin application ɗin naka. To gashi nan. Yanzu misali, dukkan wanda ke buƙatar wata tambaya, yana da son ƙarin wani bayani, wannan ita ce lambar WhatsApp ɗina wadda mutum zai iya tuntuɓa ta a kanta domin ko ya kira ni ko ya bi ni ta WhatsApp ya tambaye ni. In Allah ya yarda, in dai na san abu, zan iya ba shi amsa. Amma in Allah ya yarda za mu so za a yi magana da su su samo mana lambar WhatsApp wadda yake da Hausa, Hausawan mu za su riƙa bi su yi magana da su. Saboda akwai lambar WhatsApp ɗinsu amma ban sani ba ko suna magana da Hausa, ban sani ba. Yanzu wannan dai lambar ita ce tawa, kuma zan yi ƙoƙarin musu magana su samo mana da group na WhatsApp na Hausa wanda za mu riƙa musu tambayoyi. Saboda wani katin wani lokacin kiran wani sai ya riƙa ganin ba lallai sai ya sa kati ba, ta chat ya fi sauƙi. To wannan shine lambata. Misali a ce kana so ka sayi katin a cikin wannan application ɗin. Da farko idan ka zo, kana zuwa daidai nan buy ɗin nan, nan za ka taɓa. To ni da yake babu kuɗi a ciki, sun ce mini "You need to add funds to your PalmPay account." Abin da suka ce mini kenan shine suna buƙatar sai na ɗora kuɗi kafin in sai wannan abun nan ɗin. Shine abin da suke magana. Suna magana cewa sai na sa kuɗi kafin in siye shi. To ka ga abin da ya kamata kenan, mutum sai ya sa kuɗi kafin ya shigo wannan guri domin ya sayi wannan katin na ₦100 akan ₦70. Da farko akwai wata matsala da ake samu ƙwara ɗaya. Wasu idan suka zo ga group bai cika ba, sai su zo su danna wannan create group. Idan kai create group, mutum biyar fa sai sun shiga nan ciki sannan za a biya ka. To amma idan ka zo nan an ce three person needed, to ana son mutum uku su shiga. Kamata yayi ka riƙa shiga wanda ka ga saura mutum biyu ko mutum uku ko mutum ɗaya. To ka ga duk waɗannan sun zo sun shiga alhali group bai cika ba. Ka gani, da sun bi wancan yanzu da katin su gaba ɗaya duk ya shiga cikin layinsu. Sai suka zo kuma suka yi creating group. Ka gani, idan ka ga mutum ana so ka yi creating group, idan duk ka yi join, misali duk ka bi waɗannan ka shige su, duka wannan group ɗin ka shiga. To idan ka shiga duk wannan group ɗin ka yi buy duk ka shiga, sai ka zo ka yi creating group in ba wani group ɗin. Amma biya group bai cika ba ka shiga wani group ɗin, gaskiya bai dace ba. Sannan kuma abin da ya kamata mutane su sani ƙwara ɗaya shine daidai nan duk sati idan ka ɗauki point, ka ɗauki ₦1,000 ka sa, za su baka point 50. Ni kun gani gashi nan ranar 9 ga wata na Disamba na sa ₦1,000 sun bani point 50. Sai kuma nan ranar 14 ga watan Disamba na sa 1,000 sun ban point 50. To sannan abin da yake da kyau mutane su sani, za ka iya idan kana da Mastercard ko Visa card, duk wanda kake da shi za ka iya ka haɗa shi da wannan application ɗin. In za ka haɗa shi da wannan application ɗin, kawai abu ɗaya za ka yi. Za ka zo daidai nan inda aka ce bank and cards. Nan za ka zo sai ka taɓa, sai ka zo ka sa. Ni nawa na First Bank ne. Kuma sun ba da dama mutum zai iya ɗoro kuɗi a nan kusan sau 10 ne a kullum. Bankin ka ba zai caje ka ba, su ba za su caje ka ba. Ba abin da za su ɗauka. Sannan sun baka transfer uku free a kullum da za ka yi.
Salamu alaikum.
Yauwa, sun baka wannan transfer guda uku da za ka yi a kullum. Sannan duk ranar Talata akwai free transfer. Ba a yi cajin ka ko transfer nawa za ka yi ran Talata, ba a cajin ka. Kaga wannan application na da sauƙi. Misali, kaga idan za ka turo kuɗi daga bankin ka, za a caji ka naira 5, a ₦10 ne suke caji, wasu ma har 20 da wani abu suna caji. To amma ta wannan in ka sa bank card ɗinka kawai, ta nan za ka ɗauko kuɗinka. Misali, idan ka zo nan bayan ka yi linking ɗin shi, sai ka sa fund from bank card and account. Gashi nan sun ce za ka samu point 50 a duk sati idan ka sa abin da ya kai ₦1,000. In ka sa 900 ba za su baka ba, in 950 ka sa ba za su baka ba. Kai ko naira 999 ka sa, in dai bai kai wannan dubun ba, gaskiya ba za su baka ba. Kuma kuɗin ko sun kai 10,000 ko sun kai 100,000, iyaka point 50 ne za su baka. Kuma gaskiya sun yi adalci nan, sun kyauta. Ni yanzu da yake ba kuɗi, ɗazu na ɗora kuɗi, yanzu babu dama in ɗora. Kuma za ka iya ɗorawa ta lambobi, za ka iya ɗorawa ta lambobinka na account na transfer na bankin ka. Da ka zo nan fund via USSD, kana taɓawa ka sa lambobin da kake transfer da su, kuɗin za su zo lafiya lau. Shine abin da yake da kyau ku sani. Sannan akwai wani application mai suna BPD. Yana da kyau in yi muku bidiyo a kan shi. In sha Allahu bidiyo na gaba zan yi bidiyo a kan shi. Idan za ka yi transfer, wannan application ɗin free ne, ba su caza ka ko ƙwandala. Kaga in kana amfani da shi za ka iya yin transfer zuwa wannan application ɗin. Kuma in ka yi transfer nan za ka samu point 50. Ko transfer nawa za ka yi a rana ba su cajin ka. Shi BPD ɗin. Sannan akwai Kuda Bank, duk online bank ne. Ba su da matsala gaskiya, na yi amfani da su sama da wata nawa. Kaman Kuda, na taɓa yin transfer kuɗi zuwa PalmPay, kuɗin ba su zo ba. Na yi musu complain, da na yi musu complain suka maido min da kuɗina. Bayan 'yan awoyi zuwa biyu uku haka sai kuɗina suka dawo. Haka su ma Providus Bank ɗin BPD ɗin, na taɓa transfer ta 2,000 ba ta zo ba. Na kira su ne musu magana, suka anshi lamba account ɗina. Da suka ansa suka yi min bayani filla filla cewa ga abin da ya faru. Daga baya kawai na ga kuɗina sun dawo. Kun gani ba su da matsala gaskiyar magana. Sannan kuma ai irin waɗannan bankunan duk suna da licenses. Kamar su waɗannan masu PalmPay ɗin nan su ma suna da licenses, suna da licenses da CBN. Gashi nan suna da licenses maganar gaskiya. Mafi yawanci sai an bi licenses ake wannan abubuwan. Gaskiyar magana abin da ya dace kenan mutane su yi. Amma in sha Allahu ku tare mu zuwa gaba, za mu yi muku bidiyo akan wannan bankuna guda biyu. Za mu fara bidiyo akan banki ɗaya da yadda ake buɗe shi da kuma referral code ɗin da zan nuna muku wadda za ku sa. Kuma idan ka yi musu inviting ɗin mutum ma akwai wani kaso da za ka samu. To da wannan ne na zo ƙarshen bidiyo na, in sha Allahu mu haɗu a gaba. Dan Allah kar ku manta da alamar subscribing da ƙaraurawa da kuma alamar liking. In sha Allahu wannan shine ƙarshen bidiyo na na yau.